Ku daina cewa oh, gwamna ya ci amanar uba. Bai ci amanar uba ba. Na gaya muku, kaf Najeriya ku gaya mu wani gwamna ne da ya zo fita ya tara mutane yake magiya a zo a tafi. Asalin mai jam'iyyar nan Inyamuri ne. Bawan Allah na ya ce jam'iyyarsa mai kayan gwari ce. Oganmu kuma ya zo ya canja ma jam'iyyar nan logo, ta koma mai littafi. Saboda haka sai kai mu ƙara kotu. Da aka je kotu aka ci ba mu da jam'iyya, aka kore mu. Saboda haka a ruwan sanyi shine ma APC za ta zo ta karɓi zaɓen mu ta su ƙwace mana. A ruwan sanyi, tunda ba mu da jam'iyya an ƙwace, ya za mu?
Me gaskiya da da ake cewa duk wannan abin da kuke faɗa kawai kuna faɗa mana ne, amma za ku koma ne saboda tsoron EFCC? A wancan lokacin fa ba ku da ko kansila, ba ku da kowa. Shin kenan wani dabaru ne da wasu wayan ku ne sa kuka yi nasara da yanzu kuke ganin ba ku da wannan wayan, ba ku da tsimi, ba ku da tanadi, sai ga kun miƙa wuya ga Tinubu?
Mutane ne, duk mutane ne, wanda suke APC, wanda suke PDP, wanda suke NNPP, wanda suke ba wata jam'iyya mai aljanu. Matsalan nan, shi kan shi oganmu gabaki ɗaya, jagoranmu, ya yi magana da kansa, ya ce ba fa baya so ya shiga APC ba ne. Abu da yake so shi, duk inda zai shiga yana so a bashi na ɗaya ko na biyu. To kaga dai na ɗaya, shi shugaban ƙasan ba zai sauka a kai ya bashi kujerarsa ba a halin da ake ciki yanzu. Na biyu, mataimakin shugaban ƙasar nan ba zai sauka a kai ya bashi kujerarsa ba. To abin nan idan gabaki ɗaya don al'umma ake yi, to sai a yi haƙuri. Wa'innan 'yan ƙananun mukaman da ya ce an bayar, shi ai oga ne, mu burin mu dama ya zama namba na ɗaya, sai ya ɗebe su sai ya ba dukkan mukarraban shi da suke kusa da shi, a je a yi don al'umma. Na ɗaya, a bar Kano ta zauna lafiya. To ya za a yi kana kallo, kana ji, kana gani, ka bari a ƙwace maka zaɓen ka? Ba zai yi ba. Bari ga maka, duk Najeriya wani shugaba ka gani da zai fita daga jam'iyyarsa ya fito midiya yana roƙon jagora yana cewa a tafi? Yau abin da nake so in sake magana, ku daina haɗa Ganduje da Injiniya Abba Kabir Yusuf a wajen butulci ko wajen cin amana. Gwamna har gobe yana ganin girman oga, yana ganin mutuncin shi, yana ganin darajar shi, kuma gwamna ba zai bari wani ya zo ya ci mutuncin oga ba.
A wannan bayanin da kika yi, sai wani ya ce kamar kuna so ku ce ku kun fi shi ogan hangen nesa kenan.
Ba fin shi hangen nesa aka yi ba, ai na gaya maka shi abin da ya ce. Nan da gwamna da kansa ya magana ya ce duk abin da oga ya ce haka za a yi. In oga ya ce a tafi ADC ne, tafiya za a yi. In oga ya ce a tafi APC ne, tafiya za a yi. Kuma ogan da kai ka nuna ka fi son APC nan akan ADC, ka ce a zauna da mutanen nan, aka zauna da mutanen nan, suka ba da mukamai, ka ce mukaman da suka sun maka kaɗan. To saboda haka ba za a shiga ba. To kai kuma ruwa da yake cin ka har wuya, kuma ogan nan saboda ana ganin girman shi da darajar shi, aka ce to bari a sake roƙon shi yayi haƙuri. Shi ai da mu da wani mukaman da za a bayar ya fi ƙarfin su.
A baya dai kun sha yi wa wannan APC hujumi cewa ba masu kishin Kano ba ne, to yanzu kun shiga ya za a kira 'yan APC nan? Hajiya Maryam, shin menene yayi zafi ko kuma menene dalilan ku na ɗauko wannan batu na za ku fice daga jam'iyyar NNPP, wadda ita ce aka zaɓe ku kuka kai ga nasarar samun zama da gwamnatin jihar Kano?
To, salamu alaikum jama'a. Na ji daɗin wannan tambaya. Da farko dai dalilin shi ne, kowa ya san abin da ke faruwa a ma Najeriya gabaki ɗayanta, ba ma iya Kano ba. An zo an yi zaɓe da jam'iyyun adawa, kuma jam'iyyun adawan nan sun haɗa da tamu ta NNPP da Labour Party da ta PDP da ita kanta APC da sauran wasu jam'iyyu. To, amma yanzu abin da ke faruwa daga sama, daga federal government, sun ɗauki wani da ake cewa wani mataki na yadda za su lalatar da jam'iyyun nan. Misali kamar jam'iyyar Peter Obi ta Labour Party, shi kansa an kai shi kotu an ce ba shi da jam'iyya. Mu ma an kai mu kotu an kore mu, an ce ba mu da jam'iyya. Kuma abu da ke faruwa shine ita jam'iyyar nan, asalin mai jam'iyyar nan tamu ta NNPP, in yi magana a kanta tunda a kanta kake tambaya na. Asalin mai jam'iyyar nan Inyamuri ne. Bawan Allah ne ya ce jam'iyyarsa mai kayan gwari ce. Oganmu kuma ya zo ya canja ma jam'iyyar nan logo, ta koma mai littafi. Saboda haka sai kai mu ƙara kotu.
Da aka je kotu aka ci ba mu da jam'iyya, aka kore mu. To, duk wannan abu kowa ya san suwa suke ɗaukar nauyin yin wannan abubuwan. Duk mai hankali, mai ilimi ya san cewa wannan aiki ne da federal government ta ɗauka take yi yanda za ta lalata
To amma to ba kya ganin in kika ce haka sai a ce to ku yanzu kun amince cewa gwamnatin tarayya tana yi wa jam'iyyu bita da kulli, wanda hakan ya saba dimokuraɗiyya, kuma sai ku ce kun gamsu a hakan za ku koma cikin su?
Eh, mun sani. Abin da nake so wato in fahimtar da kai da ka katse ni. Ai yanzu Najeriya dukan mu mun sani abin da ke faruwa, yanda ake yin abubuwa na a karya doka, a kana da gaskiya in ta kama ma in baka biyan da ake so ba, wanda ya fi ƙarfin ka sai ya zalunce ka. Kana da gaskiya, kana kallo mai gaskiya sai a ɗaure shi, mara gaskiya a sake shi.
Kenan kuma kun tabbatar da cewa ita APC ɗin nan ba ta cancanta ba kuma mugunya ce, amma kuke so a tsallaka cikinta.
Ba haka ba ne. Abin da ne maka bayani shine na ce maka Najeriya ita kanta gabaki ɗayanta yadda take tafiya yau, duk wanda ya fi ka ƙarfi to sai ya zalunce ka. Yau kana da gaskiya amma wannan bai da gaskiya, sai kai mai gaskiya ma in kai wasa sai a ɗaure ka. Kana gane Hausa ta?
Ina jin ki.
Yauwa. To abin da ke faruwa na maka kwatance na ce maka yanzu ka ga kamar jam'iyyar Peter Obi, Labour Party, shi ma haka aka ce ba shi da jam'iyya, ya haƙura ya tsallaka ya tafi ADC. To mu ma kuma haka ne. Abin da ke faruwa kuma a za ka ji abin da nake so in kai ka a ƙarshe. Akwai bambanci tsakanin mun ci zaɓe za a ƙwace a bawa abokin adawa. Misali a ce mun ci zaɓe kamar yadda aka yi, aka je tribunal aka ƙwace, aka je Court of Appeal. Still kaga a Court of Appeal din ma mu muke da nasara, mu muke da rinjaye, amma aka ƙwace a lokacin aka ci an ba abokin adawan mu. Da aka je Supreme Court kuma, da addu'o'i da mutane suke yi da taimakon Allah da kuma yadda mutane suke raɗe raɗin, sai da aka yi yarjejeniya za a koma cikin su suka ba mu zaɓen mu. Duk wannan za ta iya yiwuwa, wanda ba ni da tabbas a kan shi. To amma abin da nake so ka gane.
Wasu na ganin cewa a wancan lokacin fa ba ku da ko kansila, ba ku da kowa. Shin kenan wani dabaru ne da wasu wayan ku ne sa kuka yi nasara da yanzu kuke ganin ba ku da wannan wayan, ba ku da tsimi, ba ku da tanadi, sai ga kun miƙa wuya ga Tinubu?
Abin fa ba iri ɗaya ba ne da wancan. Shi ne nake dawo kamar ina tufka ne kana warware ni. Abin da nake so ka gane ba ɗaya ba ne da wancan, ba ɗaya ba ne. Wancan mun yi zaɓe, jam'iyyar mu a lokacin ba a zo an ce tana da wata matsala ba. Muka yi zaɓe, aka ce ba mu ci, mun ci zaɓen mu. Gwamna ma shine wanda ya fi kowane gwamna yawan ƙuri'u, kai hatta shugaban ƙasa ma gwamna ya fi shi yawan ƙuri'u. Amma da aka zo wancan aita aka yi an ƙwace an bawa abokin adawa ko muka ci gaba da addu'a, aka je Court of Appeal aka sake cewa a lokacin ma mu muka yi nasara, amma sai aka sake cewa kuma an ba abokin adawa. Da muka je Supreme Court kuma sai aka ce an da mana da zaɓen mu bisa wani sharaɗi da mutane suke faɗi na cewa sai da aka yi yarjejeniya cewa za mu dawo cikin su. To shikenan, mutum ne kai kana da gaskiya, haka ne, kana da gaskiya, to sai yake so ya zalunce ka saboda shi yana so dole sai ka yi tafiya tare da shi. To sai ka tsaya ka auna menene ni abin da tsaya ba nan karkare, sai ka tsaya ka auna to menene abin da yake so a tare da kai. Abin da na faɗa, na faɗa kuma zan sake faɗan shi. Mutane na duk mutane ne, wanda suke APC, wanda suke PDP, wanda suke NNPP, wanda suke ba wata jam'iyya mai aljanu, duka mutane ne a cikinta. To amma kai har kullum ne zaka kalla maslahar ka, kuma maslaha na ina gaya maka, gwamna bai taɓa magana da mutanen APC ba sai da yardar oga. Ai kun ji magana da jagora shi da kansa ya faɗa a interview da ya yi da mutane. So ya ilahi, ni abin da nake
so ya katse a kan ban kika ce ba. Kika ce gwamna bai taɓa.
Na ce gwamna bai fara magana da mutanen APC ba sai da yardar oga, wato da yardar shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi jagoran magabaki ɗaya. Kana ganewa? Kuma tsaya tsaya tsayan karkare ka, abin nan ni da nake so in gaya maka guda ɗaya ne, amma kana ta dawo da ni baya. Wannan Canja jam'iyya ba wai mu akan mu da muke NNPP ba, kusan yawancin jam'iyyun adawa kowa sai saboda jam'iyyun nan duka yanzu suna da matsaloli. Mu yanzu jam'iyyar da muke ciki ita ne kayan, ita ne mai littafi. Asalin jam'iyyar nan yadda take jam'iyya ce mai kayan marmari, haka ne?
Ɗazu kin yi wannan bayanin.
Yau wato ai shi ne nake so in karkare ka abin da nake so in kai ka. To mutum mai asalin mai jam'iyyar nan Inyamuri ne, mai jam'iyyar nan ya ce shi jam'iyyarsa ta fi shekara 20 da wani abu. Ogan mu jagoran mu ya sa an yi convention da sauransu, an zo an canja logo, an canja logo na jam'iyya, an mai da ita mai littafi. Mutumin ya ce bai yarda ba, ya kai mu kotu. To abin da nake so ne yanzu in kai ka a ƙarshe, idan har ma misali yau a ce ba za mu canja jam'iyya ba, sai aka zo aka yi zaɓe, aka yi zaɓe, still muka ci zaɓen mu a jam'iyyar mu ta NNPP, kamar yadda ake cewa me yasa ba za mu yarda ba. To idan muka ci zaɓen, ba wai za a je Court of Appeal a ce an ƙwace an ba a neman tribunal a ce an ƙwace an ba abokin adawa ko Court of Appeal, a'a, da ana zuwa Supreme Court kawai abin da za a yi guda ɗaya ne, shine kawai a ce ba mu da jam'iyya, kamar dai abin da ya faru a Zamfara, aka ƙwace aka ba mu jam'iyya adawa. To mu ma abin da zai faru da mu kenan, sai a ce ba mu da jam'iyya. Saboda haka a ruwan sanyi shine ma APC za ta zo ta karɓi zaɓen mu ta su ƙwace mana a ruwan sanyi, tunda ba mu da jam'iyya an ƙwace, ya za mu? Kaga ba wani ma mai wata kujera tun daga kan gwamna ɗin har zuwa kuma waye da babu, an riga an ƙwace. To ya za a yi?
Menene gaskiyar da ake, me gaskiyar raɗe da ake cewa duk wannan abin da kuke faɗa kawai kuna faɗa mana ne, amma za ku koma ne saboda tsoron EFCC?
Duk wannan shiri ne da rumo na mutane. Ni ainihin abin da yake na gaskiya shine nake ga maka. Ni EFCC su kama waye? Ne aka yi na laifi da EFCC za su kama wani? Yanzu EFCC in suna so su kama ba za su yi ba, suna yi ba, ba muna kallo ba. Abin da nake so in ga maka, wannan abin guda guda ɗaya ne kawai, ka yarda da ni, kuma ina so duk wani mai sauraro da mai kallo ya fahimta. Ka san shi mutum mai ilimi idan ka zo masa da zance tsayawa yake saurare ka, sai ya gama jin bayanin ka tsaf sai ya yanke maka hukunci. Shi kuma jahili idan ka zo masa da zance ba zai taɓa fahimtar ka ba, kawai sai ya yanke maka hukunci. Matsalan nan shi kan shi oganmu gabaki ɗaya jagoranmu ya yi magana da kansa, ya ce ba fa baya so ya shiga APC ba ne, abu da yake so shi duk inda zai shiga yana so a bashi na ɗaya ko na biyu. To kuma ogana namu shi jam'iyyar na dama guda biyu ne da yanzu wanda dai ake tunanin a shiga, ko ADC ko APC. To shi kuma yana ganin ADC akwai wasu abubuwa da suka faru da shugabannin cikin ta wanda baya so ya shiga cikin ta, saboda haka shi ya ba da dama aka je aka fara magana da mutanen APC. Mutanen APC nan suka kawo mukamai, suka ce gashi wanda za su bayar dan a shiga cikin su. Ogan ya ce shi ga abin da yake so, na ɗaya yake so ko na biyu. To kaga dai na ɗaya shi shugaban ƙasan ba zai sauka a kai ya bashi kujerarsa ba a hannun da ake cikin yanzu. Na biyu, mataimakin shugaban ƙasar nan ba zai sauka a kai ya bashi kujerarsa ba. To abin nan idan ga baki ɗaya don al'umma ake yi, to sai a yi haƙuri. Wa'innan ƴan ƙananun mukamin da ya ce an bayar, shi ai oga ne, mu burin mu dama ya zama namba na ɗaya, sai ya ɗebe su sai ya bayar dukkan muƙarraban shi da suke kusa da shi, a je a yi don al'umma. Na ɗaya, a bar Kano ta zauna lafiya. Na biyu, wannan insecurity da ake so a haifar mana a jihar Kano, domin jihar Kano ba wai ita ce cibiyar arewa, sai haka duk abin da ya zo Kano in Allah ya yarda.
Kina so ki tsallake tambayoyin da na tanada, to zan so ki aje wannan ki gama amsa tambayoyi na. Ba magana da yake cewa oga ya kawo bukatunsa ko kuma ya ki amincewa a tafi sai a bashi na ɗaya da na biyu. Wasu na kallon cewa ku ne hanyar da kuka biyo ta gayyata ogan kamar ba ku kyauta ba, a ce wai sai dai a ji a gidan rediyo ana cewa ni shugaban karamar hukuma ko ni dan majalisa kaza muna kira ga oga da gwamna su kwashe mu su dungume.
To albishirinka.
Shine wasu ke cewa girman jagoran ku da halaccin da yi muku ya wuce ku yi masa haka.
To albishirinka.
Goro.
Ka ce min goro. Kana ji na?
Ina jin ki.
Yawwa. Ai kafna ai girmamawa da mutuntawa ma shine yasa aka yi mishi wannan kira. Saboda kaga da farko ai da shi aka kulla, da shi aka yi komai. Haka ne, sai mukamin da aka bayar ya ga basu mishi ba, ya nuna bai yadda ba.
To kai kuma kai ne ruwa ya zo cika iya nan, sauran kaɗan ka ƙarasa bilmiyowa. Yanzu da mu bari misali a zo a yi zaɓen nan a ce ma ba za mu koma wani fatin ba, tun da shi kansa ogan ya san ma ai kai dole ma a koma wani fatin, tun da shi kansa ya san cewa jam'iyyar nan a kotu an kore ma, an ce a yanzu zaman da muke ba mu da jam'iyya. Haka ake sai haka tun da ba jam'iyya ba maganar ai zaɓe da jam'iyya. To ko da jam'iyyar ma a ce akwai ta aka zaɓen yanzu wannan karan, ba wai za su kullo mana ne cewa a'a wane ne ya ci zaɓe ba, wane bai ci ba, haka za su yi ba. Kawai za su tattare mu ne kamar yadda na gaya maka, sai an kai mu Supreme Court, sai a ce ba mu da jam'iyya. To ba mu da jam'iyya cikin ruwan sanyi sai a ɗauki. Tsaya tsaya gama magana ta dan Allah, tsaya in gama, tsaya tsaya in gama Tsaya mana in gama magana ta, kana so sai ka da kana abin da ina koma baya in manta.
magana.
So yanzu shi ne abin da nake maka magana, cikin ruwan sanyi shi ne zai sa ba a ɗauki zaɓen a bama wani faci ɗin, a ce to shi ke na APC su ne na biyu, saboda haka ko ka karɓi wannan ba su da jam'iyya an kore su, ko kuwa ga zaɓe. To ya za a yi kana kallo kana ji kana gani ka bari a ƙwace maka zaɓen ka? Ba zai yi ba. Bari ga maka, duk Najeriya wani shugaba ka gani da zai fita daga jam'iyyarsa ya fito midiya yana roƙon jagora yana cewa a tafi? Yau abin da nake so in sake magana, ku daina haɗa Ganduje da Injiniya Abba Kabir Yusuf a wajen butulci ko wajen cin amana. Yau ko kwana 10 bai fi ba fa, still an ga oga tare da gwamna an je an yi ɗauki 'yan sandan jihohi, an gan su tare. Sannan gwamna ya yi birthday, tsaya tsaya in gama mana, gwamna ya yi birthday, oga ya je masa wajen birthday. Wallahi ba wani ta ciki na ciki. Abin da nake so ka gane, tsaya mana in maka bayani, ka tsaya, so nake in maka bayanin da mutane za su fahimta sai su gane. Wato abin da yake faruwa da na gaya maka, gwamna har gobe yana ganin girman oga, yana ganin mutuncin shi, yana ganin darajar shi, kuma gwamna ba zai bari wani ya zo ya ci mutuncin oga ba, ba zai taɓa yiwuwa ba ne. To duk Najeriya fa gwamnoni na a idon mu suke fita fa. Ko kwanan nan gwamnan Ekiti ya fita, wani gwamna ka ji ya fito yana cewa ina roƙon jagora na ya zo ya tafi? Su suke yi, ba ma sa sanarwa, abin su suke, amma
kuma saboda su ba jagoran su ne ya kasa gwamnatin ba ne shi yasa.
Maganin ba jagoran su ba ne, ai ba wanda yake zama babu silan wani, babu magana haka. Mu akwai girmamawa, akwai respect, kuma ko wanda bai san Abba yana tare da oga, irin waɗanda ma suke ko haɗa gulman nan, su sun san cewa Injiniya Abba Kabiru su yana oga ne da bi da biyayya, yana ganin girman shi da mutuncin shi, kuma dukkan mu muna ganin girman oga. Kuma mu a Kwankwasiya dama akwai seniority, dole ne zaka girmama wanda yake gaba da kai. To amma bari in gaya maka wani abu da nake so ka gane. Girmamawan ne da darajawan yasa aka fito social media da ciyamomin da sauran suke cewa muna roƙon jagoran mu da gwamna ku ja mu mu tafi APC, shine mafita. Kafin me yasa? Saboda ganin girman. Tun muna kotun nan da mutane ake cewa lokacin da ma muka ci zaɓe, in aka ce an ƙwace zaɓen nan, muna faman fargaba, muna tunani, muna zulumi. Mutane suke roƙo oga, wannan mutanen nan suke so a shiga APC ne, to don Allah mu shiga su ba mu zaɓen mu. Kullum magana ake a haƙuri a shiga, in dai tun da ka san an zalunce ka baka da ƙarfi, to shi ne ka bi sanye na wa ɗana a ba mu. To har Allah isa lokacin ba a kullo da wannan rigingimin na alalata mutane jam'iyyunsu ba. Allah ya sa da addu'ar da muke da komai aka ba mu zaɓen mu kamar yadda muka ci. Amma su gani suke kamar sun mana wata alfarma ne, saboda sai da suka sa yarjejeniyar ai alkawari za a koma. To menene a ciki? Ai abin da na gaya maka ce mutanen PDP da mutanen APC da mutanen NPP da mutanen kowace jam'iyya ne, don mutane ne, ba ta jam'iyya da aljanu suke mulkarta. Kuma a ko ina zaka samu mutumin kirki, zaka samu mutumin banza, a kowace jam'iyya akwai shi. So ni abin da nake so da haka ji ɗan karkare ka, in dai har mun yarda cewa oga ya sa mun zaɓi Abba a mazaunin zai yi aiki, kuma Abba nan ya zo yana aiki. A tarihin Kano babu wani gwamna da yake yin aikin da Injiniya Abba Kabir yanzu yake yi. Sai ka an yarda cewa an samu jajirtacce. Dama a wajen sukan ce wajen ɗa ya gaji uban shi. At least in ka zo babanka yana yi, kai ka zo ka ɗora ma ya fi na baban naka, shine abin alfahari. To Injiniya Abba Kabir Yusuf yana yin aiki, yana abin da ya kamata. Matsalan nan yanzu mu a Kano, na gaya maka, ga insecurity an haifar mana. Yanzu ɗan nan sai ka ga ana raba wa gwamna hankalin sa guda biyu.
Ina ta shiga wasu abubuwan da da tambayoyi akan su, zan zo akan su, bana so kuma ki tsallake. Wannan bayanin da kika yi, sai wani ya ce kuma kuna so ku ce ku kun fi shi ogan hangen nesa kenan.
Ba fin shi hangen nesa aka yi ba, ai na gaya maka shi abin da ya ce.
Lamba na ɗaya ko na biyu ike so. Ka gane, shi ne maganar da izo. Kuma wannan lamba na ɗaya ko na biyu ne duk ba zai yi su ba shi shi a yanzu ba. Ba don kuma ba, saboda su already suna kan kujeransu. Su dai kawai suna ai kar ka manta sanda aka yi zaɓen 2023 ma ai mu koma cikin su misali, haka suka kwaci Kano, suka kwaci ƙuri'ar da suka kwata, suka zo suka ci zaɓe. Yanzu kuma sun nuna su suna so a shiga cikin su, kuma ba mu kaɗai ba ne a Najeriya ake wannan abu. In ka duba, na gaya maka, duk kusan zan ce kusan arewacin Najeriya nan duk kusan kowa sun sa shi a gaba da wannan matsaloli. To menene matsalar nan? A koma a huta, mu samu kwanciyar hankali, mu dinga bacci mu da ido biyu. Amma ya za a yi fi sabila kawai yanzu fa a ka'idan su in aka koma APC, gwamna yana da automatic ticket, ba wani wanda zai ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ya canja mishi kujerar shi. Na ɗaya kenan. Dole dai shi ne gwamna, Allah ya ƙara ara masa lokaci ya ƙarasa, ya ƙara biyansa, ya zo ya ƙarasa shekara 4, to shi kenan. Amma yanzu idan muka ƙi komawa, sai muka zo muka yi zaɓen a jam'iyyar tamu, idan muka gama aka yi zaɓen, sai an gama komai, na gaya maka, ana zuwa Supreme Court kawai abin da su da shi, ba mu da jam'iyya. Yanzu me yasa Peter Obi ya taho da gudu ya shiga ADC? Ko kuwa da gwamna da kansa ya magana ya ce duk abin da oga ya ce haka za a yi. In oga ya ce a tafi ADC ne, tafiya za a yi. In oga ya ce a tafi APC ne, tafiya za a yi. Kuma ogan da kai ka nuna ka fi son APC nan akan ADC, ka ce a zauna da mutanen nan, aka zauna da mutanen nan, suka ba da mukamai, ka ce mukaman da suka sun maka kaɗan, to saboda haka ba za a shiga ba. To kai kuma ruwa da yake cin ka har wuya, kuma ogan nan saboda ana ganin girman shi da darajar shi, aka ce to bari a sake dokar shi, ya haƙuri. Shi ai da mu da wani mukamin da za a bayar ya fi ƙarfin su, saboda haka yayi haƙuri ya karɓi ƴan ƙananan, sai ya raba mu wanda suke kusa da shi ɗin. Duk wanda ya raba muwa ya ba su, ya tuttura su ma su je su abin da ya kamata. A yi haƙuri da an zo wannan shigar oga APC shine muke hango masa ma yana kusa da zama shugaban ƙasa. Na ɗaya, jagorgwaron da ke cikin APC oga zai gyara shi. Na biyu kuma, shekara 4 ne in ma Asiwaju Allah ya ara masa lokaci ya gama, da ya gama oga sai mu fito da ƙarfin mu, mu fito mu kamfen ɗin oga, Allah ya bashi nasara, shi ne ya zama shugaban ƙasa. Shi ne a maganar da ake.
Shekara ta 2015 shi jagoran naku ya dafa wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama gwamnan jihar Kano. Kuma bayan ya kammala shekara 8, ana ganin 2019 ma da yake magana, shi dai ogan nan shine ya ɗauko Abba Gida Gida. A lokacin duk da akwai waɗanda suke ganin karansu ya kai tsaiko, su ya kamata a sanya a gaba, suna gaba da gwamna, amma shi madugun nan yayi uwa ya makarbiya, ya ɓata da aminansa saboda shi Abba. Haka 2023 ya rasa aminansa, ya sake cewa sai Abba, ko me zai faru. Abban nan ana ganin duk wani riga da wando da ake, in akwai abin da ya fi gaba da riga da wando da ana ganin madugun nan ne ya masa a siyasance har ya kai kuma gwamna. Yanzu ga bidiyoyi nan suna yawo a social media, gwamna yana cewa ba zai taɓa bincike masa ba, yana faɗa irin a tsakaninsu sai Allah. To da cikin ce wannan abun ba za a haɗa shi da na Ganduje da na Abba ba. Wasu kuma na ganin cewa ai wannan ma ya dame na Gandujen ya shanye. Shin me bambanta rabuwar Ganduje da Kwankwaso da kuma rabuwar da ake shirin yi tsakanin Abba da shi Kwankwaso?
Masha Allah, alhamdulillah. Ya za ka haɗa abin Ganduje da na Abba? Ai Ganduje har gobe ko mun koma APC mun san cewa Ganduje ya yi ma Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso butulci, amma Abba bai butulci ba. Na ɗaya, Ganduje da zai fita bai ma sanar da jagora cewa ni zan fita zan koma jam'iyya kaza ba. Na ɗaya, Ganduje oga yana ba shi mulkin nan, ba a yi wata 3 akan mulkin nan ba ya juya kambun wulaƙanci. Kana kallo, kana ji, kana sani, Ganduje sai da ya hana oga shigowa Kano na tsawon shekara 4, har sai da aka kaɗa gangar siyasa oga ya shigo Kano. Wani irin wulaƙanci ne ba su yi oga ba a garin nan?
Kuma yanzu tana cewa kun fara yi ma jam'iyyar ogan bita da kulli ba.
Waye?
Kun fara yi wa jam'iyyar ogan bita da kulli.
A wannan a wace jami'a ce aka mata bita da kulle?
NNPP din mana, kuna neman sai kuma da cikin
To ai ba mu muka mata bita da kulle ba. Shi ma ogan na sani ka barin ga maka yanzu muna nan da kai, ka rubuta ka aje, kuma duk mai sauraro zai kalla. Oga ba zai yi zaɓe da NNPP ba. Ni na gaya muku wani tun da ya san NNPP already an kore ta a kotu, a kotu ma babu ita yanzu. Sai haka ba zai yi zaɓe da ita ba. Ko an rabu sai dai oga ya sake ɗauko wani fati. Wanda kuma mun ba ma fatan ma a rabu, mun fi so a ce oga ya yi haƙuri an yi wannan tafiya. Saboda abin da nake ƙara gaya maka, Malam Sharfaɗi, yanzu idan har aka tafi a wannan ƙadamin da ake, to ka tabbatar shi ne ma APC za ta karɓi zaɓen mu cikin ruwan sanyi, saboda wallahi tun da ba mu da jam'iyya, an kore mu a kotu, yanzu babu jam'iyyar nan, to ana cewa kuma ci zaɓe za su ce ba mu da jam'iyya, sai su ɗauko zaɓen mu su ba mu Abokanan adawa mu sai su karɓi mulkin mu cikin ruwan sanyi. To mu kuwa za a bari su ƙwace mana mulkin da muka sha wahala muke neman shi ba dare ba rana? Sai mu bi yanda suke so, mulkin mu ya zauna a hannun mu. Wannan ita ce magana, kuma ogan shi ma ya san da wannan magana, ya sani ba bai sani. So aka anan nake jan hankalin masu cewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf Butulu ya ci amana, don Allah ku gyara kalamanku, ku tausasa harshen ku. A yi siyasa ban da gaba, a yi siyasa ban da cin zarafi da cin mutunci, ban da ƙarya, ban da kuma sharri, saboda duk abin da muke yi wata rana sai mun maimaita shi a gaban Ubangiji Subhanahu wata'ala. Sai muka yi mutum sharri. Injiniya Abba Kabiru Yusuf bai ci amanar oga ba, kuma bai ce wani wulaƙanta oga ba. Har yau kun ji bakin shi yayi magana? To bai yi magana ba. Me yasa bai magana ba? Saboda alkhairin da ke cikin shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ba abin da ya kai shiru zama alkhairi sama da shiru. To bai yi magana ba, kuma mutuncin ogan da ake gani shi sa duka ba a san a rabu ɗin shi sa dukkan ciyamomin da suke lokal gwamnati da sauran yan jam'iyya suka fito suka oga, don Allah ka yi haƙuri ka zo ka ja mu mu tafi APC, wanda in ogan da ya taho an tafi APC, duk wani wanda yake APC wallahi oga sai ya take shi, musamman su ɗin da suke ciki ɗin. Saboda me yasa? Saboda dai kawai a samu wannan mafitar, a bar Abba ya ƙarasa ayyukan da ya ɗauko na alkhairi, ga tituna, ga harkar lafiya, ga harkar ilimi, ga harkar noma, ga harkar kaza kaza, duka yana ta ƙoƙari ya cimma Kano ta cimma duk ka a mai da Kano baya. Amma yanzu wala Allah in aka ƙi shiga cikin nasu, a zo a je kotu a ce ba mu da jam'iyya ko da mun yi zaɓen da ita, sannan su zo su karɓi jam'iyyar mu, kuma su zo su ci gaba da mana damalmala mana gari kamar yadda suka damalmala shi a baya.
Tunda dai kun kafe cewa APC nan ba gudu ba ja da baya sai kun koma. Menene ribar da za ku cimma ko su mutanen Kano za su ci in kun koma APC nan?
Riba da za mu cimma, abin da Abba yake yi ba zai fasa ba. Ai bari ga maka, in May 29 shine ranar da ake handing over, wanda ba fata muke ba a ci yau ba Abba ne gwamna ba, wallahi May 29 ma sai yayi muku aiki a Kano. May 29 ina mai tabbatar maka Abba sai yayi aiki, saboda shi al'umman jihar Kano ne a zuciyarsa.
Maryam, mutane ne suke cewa yanzu misali akwai jihohin Katsina, Sokoto, Kebbi, duka APC take mulki, ga Jigawa ma makotanmu. Akwai wani abu ne da kuka hango da su suke amfana na ci gaba dan suna APC da ku ba za ku amfana ba sai kun shiga APC nan?
To ai baki kai nake kana tona wuya malam shi faɗi, na rasa yadda zan maka bayani ka fahimce ni. Na farko, kamar da ce akwai abubuwan da ake aikowa wanda ba ma samu na ci gaba. Akwai tallafin da zaka ga ana aika ma state state, mu ba a bamu, ba don kuma saboda muna jam'iyyar adawa. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, gwamna shi ne gwamnan da ya fi kowane gwamna aiki a Najeriya. Kullum karɓar a waje yake, kai ka sani, kullum karɓar a waje ke bisa saboda aikinsa. To yanzu abin da nake so ka gane, yanzu idan ya shiga APC, aikin da yake yi, tallafin nan da daman ba sa bani saboda jin haushin ba jam'iyyar su nake ba, za a riƙa bamu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, aikin da yake yi zai ɗora ya kawo duk wasu abubuwa na cigaba da ba a barin Kano ta amfana da shi, yanzu Kano za ta amfana. Ni fa na gaya maka dalilin za mu shiga wannan jam'iyyar fa, na gaya maka dalili ne na daga sama ɗin mun samu labarin duk jam'iyyun adawa sun je sun haɗo musu rigima. Saboda haka asalin wanda ya kafa jam'iyya zai zo ya ta rigima, ya ce jam'iyya ba ta asibiti, a je kotu ana rigima a ci baka da jam'iyya. Wannan dalilin ne yasa to tun da mun san cewa an kore mu a kotu, yanzu an ci ba mana jam'iyya, to dole ne mu nema mu kanmu mafita. Mafitan ne kuma shi oga shi ya bayar, saboda Asiwaju ai abokin oga ne, kowa tare san su da oga. Tsaka da yardar oga gwamna ya je ya zauna da su aka fara magana, mukaman da aka bayar ne oga ya ce ba su masa ba. A yanda na samu labari na a majiya ma da take faruwa, shi kanshi lokacin da aka cire Badaru an so a ba oga wannan kujerar, duka oga ya ce wa'annan abubuwa ba su mishi ba. Saboda haka an ba da mukamai, amma ni a son suna na su oga ya yi haƙuri ya karɓi wa'annan mukaman da aka bayar, ya raba ma duk wanda suke tare da shi wanda ya ga sun cancanta. A yi haƙuri domin a cimma Kano ta ci gaba, a taimaki Kano, a taimaki gwamna ya kai aikin da ya fara. Ko ba haka bane?
Amma Maryam, ya makomar yan gwagwarmaya waɗanda suka yi tallafa wajen kawo gwamnatin nan? Har yanzu wasu na cewa su ba a sallame su ba, gashi kun zo za ku raba gari. Shi kansa oga na je magana kwana 2 da ya wuce cewa kun ja kaya, ya kamata ku tuno wahalar da suke, ku sallami waɗanda suka ja kaya.
To dai ina mai rantse maka ne dai a yanzu ba wani wanda na ji an ce an ba wa wani kaya ko an ba wani abu. Kuma duk wanda ya gwagwarmaya, mu burin mu a taimaki kowa, kowa ya amfana a cikin gwamnatin nan, har wanda ma bai yi ba. Mu burin mu kowa ya amfana. Ai gwamnati ta kowa da kowa ce, ba ta iya mutanen NNPP ko mutanen APC ba. Gwamnati ta al'ummar jihar Kano ce gabaki ɗaya ta. Mu burin mu kowa ya amfana. Kuma idan aka yi haƙuri, in aka yi haƙuri, gwamna yana da plan da ya shirya sosai zai taimaki mutanen jihar Kano, wanda kowa sai ya ji daɗi da yardar Allah. Saboda haka yanzu in Allah ya yarda, duk wanda bai amfana ba, ai ana kan amfana. Ka san mu Kwankwasiya mutane ne masu yawa a cikin ta. Saboda haka ba za ka ce kowa sai kai mishi 100% ba, saboda Allah ne kaɗai mai iya wannan abin ya yi shi. Amma za ka gani abubuwa suna tafiya, wani yau an masa, wani gobe za a yi masa, wani jibi za a masa. Kowa in yi haƙuri, in Allah ya yarda sai ya amfana. Amma dai ni a nan nake ta ƙara jan hankalin mutane, ku daina haɗa cewa za mu koma NNPP ne saboda kamar ba mai da kaddara ne, Allah ne yake ba da mulki ba, ko a'a, ba fa shi ba ne ba. Ina ƙara wayar da ku, kuma ku daina cewa gwamna ya ci amanar uba. Bai ci amanar uba ba. Na gaya muku, kaf Najeriya ku gaya mu wani gwamna ne da ya zo fita ya tara mutane yake magiya a zo a tafi. Tafiyar su suke yi, su nemi faɗa ma, su ci mutunci, su bi abubuwa, amma bawan Allah nan bai nemi faɗa ba, bawan Allah nan bai fito yayi magana ba. Magoya bayansa kuma suna girmama oga. Kowa ya kasa magana, roƙo ake, oga ka yi haƙuri ka zo ka ja mu tafi APC, ita ce mafita, ita ce mafita. Mu da ga maka wani abu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zauna da sahabban sa, yana karɓar shawarar sahabbansa. Saboda haka duk ƙanƙantar mutum yau idan ya zo baka shawara, ka tsaya ka ji abin da ya zo maka da shi. In abin da ya zo maka da shi mai yiwuwa ne, sai ka ɗauka. An ba mai yiwuwa ba ne ba, sai ka watsar da shi. Shi yasa a nan nake ce maka, shi mai ilimi duk sanda ka zo masa da magana, tsayawa yake saurare ka, sai ya gama jin ka tsaf sai ya yanke maka hukunci. Shi ko jahili in ka zo mai da magana, bai ma sauraron ma me ka faɗa, bai ma fahimta ba, sai ya maka hukunci. So amma a nan nake kiran da mutane za su duba su gane ba wai gwamna zai tafi APC ba ne don ya yi butulci. A'a, wannan dama alkawari ne an riga an yi tun farko cewa za mu koma su ba mu zaɓen mu. Kuma dole ne mu yi wani alƙawari saboda mun sha wahala, kowa ya gani yadda muka sha wahalar nan. Ɗan ba mu ba, ga yadda za ta kasance. Sakandare kuma aka zo ɗin ma aka ƙi komawa, aka zo ake haifar da fitintunu. Jam'iyyun nan na adawa, ba wata jam'iyya da ba ta ganin ƙalubale na cewa an ce an dakatar da wannan jam'iyya, an ce shi kan shi Peter Obi da ya zo samu ƙuri'a wajen miliyan 5, shi kansa ƙarshe dole ya ruga ya tafi ADC. To mu ma tun farkon da oga ya ce a tafi ADC za mu tafi, amma shi oga shi ba da shawaran aje a zauna da mutane na, kuma aka zauna, ya ce yan mukamai ba su ba. To shi ne fa ku tsaya ku ji dalilin abin da ke faruwa kenan, amma babu magana cin amana ko kuma butulci a wannan zancen.
Hanga kun gano irin gidan da suke cikin ita APC nan ma a nan Kano, ga gidan Sanata Barau, ga gidan shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba kwa ganin wata rigima ce za ku sake shiga?
In Allah ya yarda, mu zuciyar mu alkhairi shi, ba abin da ya dame mu da rigimar su. Rigimar su can ta matse musu. Mu dai mun san cewa tunda su APC ka'idar ta cewa in gwamna ya shigo shi da automatic ticket, mu dai a bar gwamna ya karasa aikin sa da yake shi kenan, kuma Kano ta zauna lafiya. Mu da shi kenan dalilin mu. Wannan fitina su suka sani, su je su ta yi. Mu dai mun da cikin su. Duk wani mai kulla mana ma sharri, insecurity, a ce an sace mace a can, a ce an kashe wani a can, a ce, in Allah ya yarda ƙarshen duk wannan fitintunin ya zo. Muna fatan Abba ya mulki lafiya ya gama lafiya, kuma muna addu'a Allah ya kama wani nagari shi ma da zai aiki na alkhairi. Shine mu kawai fatan mu, Kano ta zauna lafiya.
A baya dai kun sha yi wa wannan APC hujumi cewa ba masu kishin Kano ba ne, to yanzu kun shiga ya za a kira 'yan APC nan?
Ai barka ji, in ma ba sa kishin Kano, shi wanda zai shi ne na ga maka nace a kowace jam'iyya akwai na gari akwai na banza. In ma ba sa kishin Kano, shi dai da ishirin mai kishi ne. Saboda haka shi kansa ogan da muke addu'a ya zo a tafiyar nan da shi, kamar yadda ya hango ya gane cewa APC ta fi ADC, jagwalgwalan da yake cikin ta, duk wanda ya ga oga, ai su suka fara kafa ta, ba su suka kafa ta ba. Kuma oga in ya shigo yanzu da jagwalgwalan sa yasa ya fita, to yanzu idan ya dawo muna tabbacin cewa za ta ƙara gyaruwa fiye da da, saboda duk abin da suke yi dama rashin babu wani jagoranci ne, babu wani tsayayyen shugaba. Shi kuma shugaba ne da ya san me yake, ya san ya kamata. Saboda haka wannan kawai wani dan matsala ne aka samu, amma bayan da mutane suke faɗan wannan abin da ni abin da nake so in wayar da mutane kai ke.
To menene sakonki na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina kiran jama'ar jihar Kano da a ci gaba da yi wa Kano addu'a, a yi wannan addu'a, Allah Ubangiji ya bashi nasara a duk inda zai shiga, kuma Allah ya zo mana da Kano lafiya. Allah ya kare mu daga wasu fitintunu na ƙwacen waya, na kashe mutane, na kidnappers, duka wata masifa da za ta tunkaro mu. Allah ya kare Kano da arewacin Najeriya da Najeriya ma baki ɗaya. Sannan Allah ya ba mu shugabanni na gari, kuma Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya daidaita shi da shi da jagora. Mu muna addu'a Allah ya daidaita shi da shi da jagora. Duk wasu masu haɗa guri kuma Allah ya mana maganin su. Muna addu'a munafukai da suke ta haɗa bala'i, su wasu suna so a rabu ne don su samu takar karo, shi yasa suke ta haɗa wannan masifan. To Allah kai mana maganin dukkanin wani.